Kan wata ƙungiyar China da suka ce na yi wa ƙasashe kutse da tattara bayanan sirri. A Najeriya, yayin da wasu 'yan ƙasar ke ƙorafin gwamnatin Muhammadu Buhari za ta tafi ta bar ƙasar da ɗimbin basussuka, ministar kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki ta ce babu wani abin fargaba.
Tarin bashi ba mu ne kaɗai muka yi bashi ba, ƙasar duniya da bata nemi bashi ba, ko kai haka ko kuma
Yar soke zama hukuncin da suke yi. Yevgeny ne a wata doguwar hira da aka watsa a shafukan sada zumunta.
I think that as for today, the Ukrainians are one of the strongest armies. They do it all.
Ya ce, "Ina tunanin daga yau Ukraine tana ɗaya daga cikin rundunar soja mai ƙarfi. Suna yin komai don buƙatar su ta biya, kamar yadda muka yi a lokacin yaƙin kishin ƙasa, amma cikin tsari mai kyau da ingantattun makamai." Mr. Prigozhin ya bayyana mamayen na Rasha a matsayin wani ƙaiƙayi da ya koma kan mashekiya. Ya ce ƙasarsa ta tsara gurgunta ƙarfin sojin Ukraine, to sai dai hakan ya sa ta riƙa samun tallafin sojoji daga ko'ina a faɗin duniya. An samu ɓullar rikici a Sudan bayan ɓangarorin da suke rikici da juna sun amince da yarjejeniyar tsagaita wuta. Da dama daga cikin hare-haren sun faru ne a Khartoum, babban birnin ƙasar, bayan da aka samu lafawar rikicin na kwana ɗaya. Masu rahotanni sun ce alamu sun tabbatar da rushewar yarjejeniyar tsagaita wutar, abin da ya haifar da fargabar shigar da kayan agaji.
We see how civilians continue to be exposed.
Wakilin BBC ya ce muna ganin yadda fararen hula ke ci gaba da fuskantar hatsarin mutuwa da jikkata. Cikin dare mun samu rahotannin jin karar harbe-harbe a arewacin Khartoum da kuma Omdurman. Wani jirgin yaƙin sojojin Sudan ya rikito a Omdurman, to sai dai babu tabbas ko harbo shi aka yi. Amma wani hoton bidiyo ya nuna yadda jirgin ya kama da wuta kafin ya faɗi ƙasa. To kuna sauraron labaran daga sashen Hausa na BBC. Masu gabatar da ƙara sun miƙa wasu fararen hula shida kotun sojoji a Pakistan sakamakon zargin su da shirya bore a ƙasar. Waɗanda ake zargin na daga cikin dubban magoya bayan tsohon Prime Minister Imran Khan da suka kai hari gidan kwamandan sojoji.
Several senior leaders of the party are in detention, and some of those released have said they are leaving politics.
Wakilin BBC ya ce da dama daga cikin manyan jam'iyyar suna tsare, waɗanda suka fito kuma sun ce sun daina siyasa gaba ɗaya. Ministan tsaro ya ce duk da cewar mahukunta na duba yiwuwar dakatar da jam'iyyar ta PTI, har yanzu ba a kai ga cimma matsaya ba. A wani sabon jawabi da Mr. Khan ya gabatar, ya bayyana cewar ana matsantawa shugabannin jam'iyyar domin su jingine siyasa. Ya kuma ƙara da jaddada aniyarsa ta ci gaba da fafatawa har ƙarshe. Shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙaci ƙarin kuɗaɗe domin magance fari a gabashin Afirka sakamakon rashin ruwan sama. Sama da mutane miliyan 40 tsakanin ƙasashen Somaliya da Habasha da kuma Kenya ne suke cikin wato tsananin buƙatar taimako. Antonio Guterres ya ƙara da cewa kashi 20 na kuɗaɗen da aka buƙata ne suka samu. Ya gargaɗin idan ba a ɗauki matakin gaggawa ba za a yi asarar rayuka. Rashin saukar ruwan sama a lokutan damuna ya yi sanadiyar mutuwar dabbobi da kuma bushewar shuka. Ƙarshen labarin kenan.
To a gaida Zulaiha Abubakar Kibiya da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su, inda za mu faro daga ƙasar Rasha. Shugaban ƙungiyar tsaro ta NATO ya zartar da cewar Ukraine za ta zama mamba a ƙungiyar alhalin bata wato tana tsaka da yaƙi da Rasha. Jens Stoltenberg dai ya ce hakan baya cikin abin da suka tsara, kuma ana magana ne kan lamarin na bayan an kawo ƙarshen yaƙi. Ga rahoton Rabi'atu Kabir Runka.
A shekara ta 2018 ne ƙungiyar tsaro ta NATO ta amince da cewa za a kai matsayin da Ukraine za ta kasance mamba a cikinta. Gwamnatin Ukraine ɗin ta buƙaci zama mamba a ƙungiyar a bara lokacin da Rasha ta soma mamayarta. Sai dai ana ci gaba da samun rarrabuwar kawuna tsakanin ƙasashen yamma kan matsayin Ukraine bayan yaƙin. A lokacin da yake jawabi a wani taro a Brussels, Mr. Stoltenberg ya ce yayin da NATO za ta karɓi Ukraine cikin ƙungiyar nan gaba, dole a kawo ƙarshen yaƙin da take yi da Rasha kafin hakan ya tabbata.
We all agree that NATO's door is open for new members.
And that it is
Ya ce mun amince da cewa ƙofar NATO buɗe take ga masu sha'awar shiga, kuma hurumin mambobin ƙungiyar da Ukraine ne amincewa da lokacin da ya kamata ta zama mamba, ba Moscow ba, ba su da dama. Sannan mun amince da cewa abu mafi mahimmanci kuma na gaggawa a yanzu shine tabbatar da wanzuwar Ukraine a matsayin ƙasa mai 'yanci da kuma cikakken iko. Saboda akasin haka na nufin babu wani batu da za a tattauna kan shiga wannan ƙungiya. Ƙasashen da ke cikin wannan ƙungiya ta NATO sun shiga tattaunawa domin yanke hukunci kan matsayi na gaba da za su ɗauka kan Ukraine domin zama mamba a ƙungiyar, yayin da ƙasashen ƙungiyar ke laliban hanyoyin da za su bi domin shigar da Ukraine a cikinsu ba tare da wani gagarumin nakasu ba. A wannan lokacin da ake cikin yanayi na tsananin yaƙi da Rasha, rabuwar kawuna tsakanin mambobin NATO na shekara 15 bayan Amurka ta nuna alamomin Ukraine za ta kasance cikin ƙawancen ƙungiyar nan gaba, na nuna barazanar da matakin zai iya jefa ƙasashen yamma ta fuskar ƙara dagulewar alaƙarsu da Rasha. Shugaba Vladimir Putin ya jima yana bayyana shigar da ƙasashen tsohuwar Tarayyar Soviet NATO da ya riƙa faruwa tun bayan yaƙin cacar baki a matsayin barazana ga tsaron Rasha.
Rahoton da Rabi'atu Kabir Runka ta haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya, shugaba Muhammadu Buhari a yau ya jagoranci taron ƙarshe na majalisar zartarwar ƙasar gabanin ya miƙa mulki ranar Litinin mai zuwa. Sai dai ba kamar yadda aka sa rai ba, shugaban bai rusa wato majalisar zartarwa ba, kuma ya umarci ministoci da su koma bakin aiki har sai ranar da wa'adin gwamnati ya ƙare. Taron majalisar ministocin da na bankwana ya zo ne wato saura kwanaki 5 shugaba Muhammadu Buhari ya mika mulkin ƙasar ga sabon shugaban da aka zaɓa, Bola Ahmed Tinubu. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
A yayin zaman majalisar na ƙarshe, wanda kusan ilahirin ministocin gwamnatin su 42 suka halarta tare da mataimakin shugaban ƙasa da sakataren gwamnati, an baiwa kowa kimanin mintuna 2 zuwa 5 ya gabatar da jawabin bankwana. Mataimakin shugaban ƙasar da shugaban ma'aikata na fadar shugaban ƙasar da sakataren gwamnati da ministocin ɗaya bayan ɗaya sun yi waiwaye kan irin nasarorin da ma'aikatunsu suka samu a cikin shekarun da suka yi suna kula da su. Sannan suka gode wa shugaban kan damar da ya ba su ta yi wa ƙasar su aiki. A nasa ɓangaren, shugaba Muhammadu Buhari ya gode wa ɗaukacin ministocin nasa kan irin gudunmuwar da suka bayar ga gudanar da gwamnatinsa, sannan ya yi musu addu'ar samun nasara a duk abin da suka sa a gaba bayan barin gwamnati. Sai dai ba kamar yadda aka zata ba, shugaban bai sanar da rusa majalisar zartarwar ba a yayin zaman na ƙarshe. Hasali ma umartar ministocin ya yi da su koma ofis domin su ci gaba da wasu ayyuka. To ko waɗanne ayyuka ne? Ministan watsa labarai Alhaji Lai Muhammad ya yi ƙarin bayani.
He reiterated the fact that we should all go back to our offices so that we can carry out
Domin ya jaddada cewa ya kamata mu koma ofisoshinmu domin gudanar da ayyukan da aka ɗora mana da suka jibanci mika mulki. Misali, gobe Alhamis dole ne dukanmu mu hallara wajen bayar da lambar yabo mafi girma ga shugaba mai jiran gado da mataimakinsa. A nan ne kuma za a hannunta wa shugaba mai jiran gado kundin tsarin mulkin ƙasa da tutar ƙasa. Ranar Juma'a za a yi addu'o'i na musamman a masallatai, ranar Asabar za a yi lacca ta musamman, ranar Lahadi kuma za a yi addu'o'i na musamman a coci-coci. Ranar Litinin za a yi ainihin mika mulki, don haka gwamnati za ta ci gaba har ranar 29 ga watan Mayu.
Governance continues until May 29th.
To ko yaya ministocin suka ji da aka kawo wannan gabar ta karewar wa'adin mulkin gwamnatin su? Alhaji Muhammadu Mai Gari Dingyadi shine ministan da ke kula da lamuran 'yan sanda na ƙasar.
Ai wannan abin farin ciki ne a baka aiki kuma ka yi shi lafiya, ka ƙare lafiya. Ko shakka babu ina cikin farin ciki tare da wa Allah godiya da ya kama wannan ranar.
Wasu ƙalubale da ka fuskanta da zaka iya tuna waɗanda ba za ka manta da su ba tsawon shekarun da ka kwashe a zaman ministan 'yan sanda?
A ko shakka babu ba za a rasa ba, musamman kamar da ka sani mun kwashi shekaru muna fama da matsalolin tsaro a ƙasar nan, da kuma yadda waɗannan matsalolin suka samu a salwantar rayuka na 'yan sanda da dama a ƙasar nan. Wannan da duk na tuna shi nukan yi juyayi ƙwarai da gaske bisa ga waɗannan bayan Allah mutanen mu 'yan sanda da suka rasa rayukansu sanadiyyar gudunmuwar da suke yi na kawo tsaro da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu.
Bayan ganawar ƙarshen da ministocin dai, a cikin wani yanayi mai sosa rai, An tara wa shugaban ɗaukacin ma'aikatan fadar tasa, inda su ma ya yi musu bankwana. A ranar 29 ga watan Mayu na shekara ta 2015 ne dai Shugaba Muhammadu Buhari ya taka ƙafarsa a fadar ta Aso Rock a zaman sabon shugaban ƙasa, bayan samun nasarar kayar da shugaba mai ci a lokacin Goodluck Jonathan a zaɓen da aka yi a watan Maris na wannan shekarar, wani abu da ba a taɓa samu ba a tarihin siyasar ƙasar. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC, daga Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya kuma. Shugaban Najeriya dai Muhammadu Buhari ya buƙaci Majalisar Dattawan ƙasar ta amince masa da ya biya basukan da ake bin gwamnatin ƙasar waɗanda suka shafi harkokin shari'a da yawansu ya kai sama da naira biliyan 226. Wasiƙar da shugaba Buhari ya aike wa Majalisar Dattawan a yau ɗin nan ta ce za a yi amfani da